Masoyan Zainab mai agogo kuna ina? Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Matan Nasir, wallafar Aisha Alto. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce da ƙyar Nasir ya lallashi Safna sannan ta iya lallasuwa. Amma da sharaɗin cewa dole zai saki Jalila saboda ba za ta iya zaman kishi da ita ba. A kanta an gaya mata magana a karo na farko da ya ɓata mata rai, saboda haka ba za ta ɗauka ba. Kawai idan yana son zama da ita ya sake ta. Nan dai ya ci gaba da lallashinta da lallami bayan ya yi mata alkawarin Jalila na makaranta zai aika mata da takardar sakinta kamar yadda suka tsara. Da wani alkawari ne ya samu har ta haƙura ta kwantar da hankalinta suka daidaita. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. A can Gwarzo kuwa, Sahaji suna isa, Malam Ibrahim ya ga Jalila sai yake tambayar ta menene ke faruwa aka taho da ita gida. Nan ta gaya masa dukkan abin da ya faru, da mamaki kawai ya gyaɗa kai yana faɗin, "To kenan, Allah ya rufa asiri, Allah ya kai mu. Ai gara ta koma makarantar, Allah ya taimaka." Hajji ta amsa da amin. Daga nan suka ci gaba da tattaunawa akan maganar tafiyar tata makaranta da abubuwan da za a nema mata. Shi kuma can Jabir ya gama dukan wani cuku-cuku tunda Nasir ya tura mai kuɗin da za a yi mata registration da sauran abubuwan da suka kamata. Yayin da shi ma Nasir a can ɓangaren sa, saboda ya san ya ɓata wa Hajjar rai, shine yake son ya wanke laifinsa a gurinta, ya sai mata sandal, jakar makaranta, safa da littattafai, ya haɗa mata komai da komai. Da yamma ya kira Hajjan ya gaya mata ranar Lahadi zai zo Gwarzo ya kwana, ranar Litinin da safe zai je ya kai Jalila makaranta. Da ya yi wa Safna magana kuwa cewa zai kai Jalila makaranta, haka ta zage ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, ta dinga zazzaga masa masifa tana faɗin, "Akan menene sai kai ne zaka kai Jalila makaranta? Ai ko ya Jabir ma zai iya kai ta." Kallanta kawai Nasir yayi yadda ta zage tana ta zuba mai masifar ba zai kai Jalila makaranta ba, sai dai ya Jabir ya kai ta. A hankali ya ce, "Saboda ina so in fita daga fushin Hajja ne shi yasa zan kai ta, amma kin san ba don haka ba babu abin da zai haɗa ni da ita." Tsaki ta ja ta juya cike da takaici ta shige bedroom ɗinta ta bar shi a nan. Haka ya bi bayanta yana lallashinta amma ta ƙi kula shi, ta ƙi masa magana har suka rabu ita ta yi fushi. Haka ta tafi makaranta ba ta yi mai magana ba. Haka shirya shi ma ya tafi Gwarzo ya kwana. Washe gari da safe suka shirya, dukkaninsu suka tafi suka biya ta Kano suka ɗauki Jabir saboda shi ma ranar bai da aiki kuma dama ya san da tafiyar. Nasir ɗin ne yake jan motar suka nufi Bebeji Foundation. Ko da suka isa makarantar, bayan an shiga da ita ofis ɗin principal ɗin makarantar, aka yi cike-cike da sauran abubuwa. Aka yi mata amfani da sunanta Jalila Abdullahi Bichi, aka bata JSS 1, sannan aka bata hostel ɗin da za a kai ta, aka sa wata maman room ta zo ta ɗauki kayanta ta tafi da ita hostel. Jalila na kuka suka yi sallama da su Hajja da Baba Malam. Nasir da Jabir kuwa ko kallon inda suke ma bata yi ba. Haka aka shige da ita tana goge hawayenta. Hajja ita ma tana matsar kwalla suka fice daga makarantar cike da kewar Jalilarta, suka ɗauki hanyar komawa Kano kafin su nufi Gwarzo. Ana kai ta hostel, maman room ɗin ta ajiye mata kayanta ta fice, ta bar Jalila da ta takure waje ɗaya ta cure tana rusa kuka. A haka wata yarinya da bata wuce sa'arta ba ta shigo ɗakin ta ƙarasa kusa da ita, ta duka cikin lallashi tana faɗin, "Haba ‘yar uwata, duk da dai ban san ki ba, amma bai kamata kina kuka ba, saboda wannan makarantar iyayenmu sun kawo mu ne domin mu yi karatu mu ƙaru. Ba wai sun kawo mu saboda ba sa son mu bane. Ki saki jikinki, ki kwantar da hankalinki, ki yi karatu sosai ta yadda iyayenki za su yi alfahari da ke, kin ji?" Ta faɗa cikin sanyin murya tare da ɗagota tana share mata hawayen fuskarta. Gyaɗa mata kai Jalila ta yi a hankali ta ce, "Na gode." Murmushi ta yi mata ta ce, "Suna na Sadiya Mansur ta kai, kefa?" Murmushin ita ma Jalila ta yi ta ce, "Ni kuma suna na Jalila Abdullahi Bichi." Cike da fara'a Sadiya ta ce, "Allah sarki, ni ma satin da ya wuce aka kawo ni daga Kano." Jalila ta kalle ta ta ce, "Ni kuma daga Gwarzo aka kawo ni." Ta ce, "Allah sarki, idan ba za ki damu ba Jalila, zan so mu zama ƙawaye."
Tunda ni ma ban san kowa a makarantar ba. Jalila ta ce, "To shi kenan, na gode." Da murna Sadiya ta ce, "Bar na taya ki mu jera kayan provision ɗinki, tunda mama ta gyara miki sauran kayan naki." Jalila ta gyaɗa mata kai kafin ta tashi suka shiga fito da kayayyakin daga cikin ledojinsu, suna jerawa a cikin wata 'yar durowa da ke gefen ɗan madaidaicin gadonta. Suna yi Sadiya Mansur ta kai tana ɗan mata bayanin yadda makarantar da abubuwan da ya kamata ta dinga yi da ma waɗanda bai kamata ba, da kuma yadda manyan seniors ɗinsu za su dinga saka su aiki su yi babu gardama, su bi kowa da komai a sannu saboda su ƙanana ne. Kafin ta ƙara lallashinta a kan su daure su yi haƙuri, su jure dukkan wata wahalar da za su sha, su daure, wata rana sai labari. Ita dai Jalila sai jinjina mata kai take yi tana faɗin insha Allahu, saboda ta yarda kuma ta amince wa zuciyarta za ta zauna duk rintsi duk wuya, da daɗi babu daɗi za ta jure ta zauna. Kuma za ta jajirce ta yi karatu ta waye ita ma idan ta ya buɗe ta zama cikakkiyar mai ilimi kamar Safna. Saboda haka ta yi ɗan mara kuma za ta jure dukkan wata wahala in dai za ta ba Nasir da Safna mamaki kuma ta rama abin da suka yi mata. Ranar jayi Jalila ba ta samu shiga aji ba sai a washe gari. Kuma sai aka yi sa'a ajinsu ɗaya da Sadiya Mansur ta kai. Farkon abin da ya fara tayar mata da hankali shine turancin da ake yi a makarantar. Gaba ɗaya ba ta ganewa, tana shan wuya sosai saboda rashin gane turancin da malaman ke yi. Ba ta iya gane komai da suke faɗi saboda ko a Gwarzo dama babu abin da ta sani akan turanci, tunda dai ba wani mai da hankali akan karatun take yi ba. Kuma sannan makarantar ga tsanani sosai. Don seniors ɗinsu ake sawa su duba rubutunsu ko su sa su karanta abin da aka rubuta musu, idan kuma baka iya ba a baka gwale-gwale ko a zane ka. Amma ita taimakonta Allah, taimakonta Sadiya da take tare da ita, tana ɗan ƙara nuna mata wasu abubuwan da bata gane ba. Da farko ta so ta ɗan fara nuna tsoronta akan abin, sai Sadiya ta ce mata ai ba a tsoro akan karatu. Kawai dagewa za ta yi kada su ba iyayensu kunya. Wannan ne ya kara wa Jalila ƙwarin gwiwa ta ƙara zage damtse suka ci gaba da karatunsu. To a makarantar dama akwai wasu ajujuwa daga can gefe ana karatun Islamiyya. Nan ma ita da Sadiya suka dage suna yi. Tun daga lokacin Jalila ta gane cewa cikar mace shine ilimi. Daman ta yi wa kanta alƙawari tabbas dole sai ta yi ilimi, kuma ta nuna wa Nasir shi ba komai ba ne a wajenta. Don haka ma ba ta taɓa nuna wa Sadiya tana da alaƙa da aure ba. Sai dai ta ba ta tarihin cewa mahaifiyarta ta rasu, tana hannun wan mahaifiyarta ne, matarsa tana riƙonta a Gwarzo. Sosai Jalila ta dage da karatunta, ta cire komai a ranta, babu abin da ke damunta, saboda ta ɗauri niyyar kowace irin wahala za ta sha a cikin makarantar sai dai ta sha, kuma za ta daure, amma sai ta yi karatu ta zama wata a duniya, ta waye, ta cire wannan rainin da ke tsakaninta da Nasir. Duk da dai ta riƙe da cire shi a cikin ranta kuma ta rufe babinsa, ta manta da shi kwata-kwata a rayuwarta, ta ci gaba da uzurin gabanta, amma ba za ta taɓa iya ƙyale shi ba har sai ta rama abubuwan da suka yi mata shi da matarsa. Sadiya Mansur ta kai ita kaɗai ce ƙawarta a makarantar, ita kaɗai kuma take kulawa. Sun shaƙu sosai, sun zama tamkar 'yan uwan juna. Visiting ɗinsu na farko da suka yi babu wanda ya zo mata, har ta fidda rai da wani zai zo mata. Tunda iyayen Sadiya sun zo ta kira ta suka gaisa, har ta koma ɗaki sai kuma ga Nura. Shi kuma Nura bayan ya dawo gida ne sai Hajji take gaya masa cewa an kai ta makaranta. Abin ya yi masa daɗi sosai, ya yi matuƙar farin ciki da ya ji ta koma makaranta, kuma yana da tabbacin za ta zauna ta yi karatu kuma za ta mai da hankali sosai. Shine ya binciki ranar da ta kama a je musu visiting, aka gaya masa, shine ya ce zai je mata. Har da zai tafi, Hajja ta haɗa mata abubuwa, ta yi mata miya, ta ce ya kai mata. Jalila ta ji daɗi sosai da ganinsa, shi ma kuma Nuran ya ji daɗin yadda ya ganta ta fara hankali, ga alamun nutsuwa sun fara nunawa a jikinta. Duk wannan bazar-bazar ɗin nata babu. Yana ta kallonta yana murmushi ya ce, "Jalila, ko ke fadan Allah. Kin zama mutum ke ma, ina so ki jajirce ki dage sosai da karatu, saboda ina so ke ma ki zama mace mai ilimi wayayya mai aji. Na ji daɗi da na ganki kin mai da hankali akan karatun naki. Allah ya baki sa'a." Ya faɗa fuskarsa cike da fara'a. Da amin Jalila ta amsa tana murmushi ita ma. Haka ta zauna suka sha hirar sosai yamma ya tafi. Tun daga lokacin Jalila take sake dagewa take mai da hankali sosai akan karatun nata. Duk da dai ba ta gane wani abun, amma haka nan take dagewa tana caɓa abinta. Ran da suka samu hutun zangonsu na farko a makarantar, ɗalibai suna ta tafiya gida, wasu iyayensu suka zo ɗaukar su.
Yayin da wasu kuma 'yan uwansu suka zo tafiya da su. Amma ita Jalila haka ta zauna tsuru-tsuru a hostel, babu wanda ya zo wajenta, aka shanya ta ita kaɗai, domin Sadiya ita ma yayanta tuni ya zo ya ɗauke ta suka tafi gida. Har ta yi ta yi da ita ta zo su rage mata hanya, amma Jalila ta ce su tafi kawai, ita ma za a zo a ɗauke ta. Da ta gaji da zama a hostel, ta fito waje ta zauna ta yi tagumi tana kalle-kallen sauran tsirarin ɗalibai da suka rage a cikin filin makaranta. Suna fita da jakunkunansu, wasu na shiga motocin da aka zo ɗaukansu. A ɓangaren Nasir kuwa, tun da Jalila ta tafi makaranta shikenan ya ƙarasa rufe babunta, ya manta da rayuwarta. Suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin nishaɗi da kwanciyar hankali shi da Safna. Suna jin daɗin cewa yanzu Jalila ta bar shi kwata-kwata, bai ma tunawa da ita. Gaba ɗaya ya manta da wata abawa ita Jalila. Hajja ma sai ya yi sati ɗaya bai kira ta ba. Yana murna ya rabu da ƙaya. Suna zaune lafiya shi da matarsa abin ƙaunarsa. Suna ci gaba da cin soyayyarsu. Amma Jabir lokaci bayan lokaci yakan kira shi ya ce ko ya je wa Jalila visiting, sai ya ce shi yana da aiki ne, ta ina zai bari ya je mata wani visiting, bai da lokaci. Jabir sai ya yi murmushi kawai ya ce, "Amma kar ka manta visiting ɗin fa weekend ne, kana iya zuwa mana." Sai ya ce okay. Daga haka sai ya share, baya ƙara tunawa da ita. Still dai Jabir bai daddara ba, ya sake kiransa yake gaya masa cewa za a yi wasu Jalila hutu sati mai zuwa. Shi sai a lokacin ne ma ya iya tunawa da ita, saboda tun lokacin da Jabir ɗin ya ishe shi da maganar ta, ya yi blocking number sa, ya sake mantawa da ita. Sai daga baya ya buɗe shi, shine yake gaya masa za su yi hutu, ya kamata ya je ya ɗauko ta. Nasir ya ce to shikenan, zai je ya ɗauko ta. Tun daga lokacin kuma ya sake rufe babar rayuwarta, bai sake tunawa da abin da ya shafe ta ba, ya ci gaba da harkokinsa. Tana nan zaune cikin makaranta har yamma ta yi, mai gadi ya lura da ita kaɗai ce ta yi saura a filin makarantar, sai su masu gadin duk kowa ya watse an barta. Nan ya ɗauke ta ya kai ta gidan wani malami da ke koyarwa a makarantar, gurin matarsa ta kwana. Tana kuka, duk idanuwanta sun kumbura sun yi luhu-luhu. Washe gari ta ƙi cin komai sai kuka take yi, duk hankalinsu ya tashi. Malamin da matarsa suka tambaye ta za ta iya gane gida, tana kuka ta ce eh, a Gwarzo take. Suka ce to ko iyayenta ba su san da cewa za a yi hutu ba ne, ba ta da namban wayan da za ta ba da a kira su? Ta ce ta riƙe namban Hajja a kanta, tana da shi. Sai ta ba su namban Hajja aka kira. Hajja sai da ta yi hawaye sosai saboda takaici da bakin cikin abin da aka yi wa Jalila. Nan ta kira Jabir ta gaya masa. Shi ma bai ji daɗin abin da ya faru ba, ya ce yanzu Nasir abin da ya yi kenan. Hajja bata ce komai ba, kawai ta kashe wayar tana matsar kwalla. Shi ko Jabir bai bi ta kan Nasir ba, ya ɗauki mota ya tafi Bebeji, ya ɗauko Jalila ya kai wa Hajja Gwarzo. Ya jima yana ƙoƙarin nuna wa Hajja Nasir bai san su Jalila sun yi hutu ba, ta yi haƙuri kar ta riƙe sharanta ta yi fushi da shi, amma sam Hajja ta ƙi bashi fuska. Ta nuna ma bata gane inda bayanin nasa ya dosa ba. Kwata-kwata ba ta ma san jin maganar Nasir. Haka dai Jabir ya juya jiki a sanyaye ya yi mata sallama, tana ta faman saka masa albarka ya tafi. Ita kuwa Jalila bata nuna ta damu ba, kawai sai murnar ta take yi. Ita Hajja murnar ta ɗaya yadda ta ga Jalila ta dawo kamar ba ita ba. Ta nutsu, ta yi hankali, komai nata tsanake take yin sa. A cikin ajin su su 60 ne, ta ɗauki na 25. Hajja bakinta ya kasa rufuwa sai murna take yi. Ita ma Jalila ganin yadda Hajja ke farin ciki ya sa ta ƙara jin ƙwarin gwiwa sosai akan dagewa da karatun nata. Sai faman washe baki take yi ita ma tana murna. Ta yi abin a yaba mata. Ta ƙara ƙanƙame Hajja cike da farin ciki tana faɗin, "Insha Allahu Hajja, nan gaba zan baki mamaki." Hajja ta shafa kanta tana murmushi ta ce, "Allah ya sa Jalila ta, zan yi matuƙar farin ciki sosai idan naga kin zama kamar yadda nake burin ganin ki. Zan yi alfahari da ke sosai idan kika wuce raini Jalila ta. Ina so na ga kin canja, kin waye kamar yadda kowace mace mai ilimi da aji take ji." Ta washe baki cike da murna tana faɗin, "Insha Allahu kuwa za ki same ni fiye da ma yadda kike tunani Hajjata, ba zan taɓa baki kunya ba." Hajja tana murmushi ita ma ta ce, "Allah ya sa Jalila ta. Da kuwa na fi kowa murna da farin ciki wallahi." Hajja ta faɗa tana shafa kan Jalila. Nan ta yi ta bata labarin Sadiya Mansur ta kai ƙawarta da irin gudunmawar da take bata a harkar karatunta, yadda ke koya mata abubuwa sosai. Ita kuwa Hajja tana jin daɗi tana kallon Jalilan, ganin yadda ta zama mai nutsuwa ta kwantar da hankalinta sai farin ciki take yi. Sai da suka sha hirar makaranta kafin Hajja ta tashi ta haɗa mata ruwan wanka ta ce ta je ta yi. Babu musu kuwa Jalila ta buɗe kayanta ba tare da wata gardama ba, ta ɗauki bokitinta ta nufi banɗaki. Take wani farin ciki ya ƙara kama Hajja, ta ɗauki kayan Jalilan ta shigar mata da su cikin ɗakinta, kana ta fito ta fara haramar ɗora mata abincin da za ta ci. Ita ko Jalila tana fitowa daga ban ɗakin ta shiga ɗaki ta buɗe jakarta ta ɗauki pant ɗinta da auduga ta.
Ta shirya gyara jikinta tsaf, sannan ta shafa mai sama-sama, ta fesa turare, ta ɗauki wata doguwar rigar yadin material ta saka, kana ta ɗauki wani littafin koyon Turanci wanda Sadiya ta siyo mata don ta dinga karantawa wajen koyon Turancin. Ta fice daga cikin ɗakin ta nufi baranda gurin Hajja da ke aikin haɗa mata lafiyayyen abinci. Ko ina ya ɗauki ƙamshin girkin. Zama ta yi a kusa da ita tana faɗin, "Hajja, wai me kike dafa min ne haka na ji ko ina ya ɗauki ƙamshi?" Yar dariya Hajja ta yi ta ce, "Abin daɗi nake dafa wa Jalila ta, 'yar gidan Hajja." Tana murmushi ta ce, "Allah sarki Hajja ta, na gode, Allah ya ƙara girma." Da amin Hajja ta amsa kafin ta ci gaba da aikinta. Ita kuma Jalila ta buɗe littafin da ke hannunta ta fara dubawa. Sosai Hajja ke ta murna, zuciyar ta wasai, ta ga Jalilarta ta canja kamar ba ita ba. Tana ta aiki, amma lokaci bayan lokaci sai ta waigo ta kalli Jalila da ke zaune a gefenta ta dukar da kai tana karatu. Ta saki murmushi, kana ta juya ta ci gaba da abin da take yi. Hajja har ta gama girkin ta sauke, Jalila na nan zaune tana karatu. Faranti ta je ɗaki ta ɗauko, ta dawo ta zuba musu abincin, kana kuma ta koma ta ɗauko musu tabarma ta shimfiɗa, suka zauna a kai suka fara cin abincin suna taɓa hira. Da suka gama, Jalila ta je ta ɗebo musu ruwa suka sha. Suka wanke hannayensu, ta tashi ta kwashe kayan ta kai gurin wanke-wanke. Hajjana ta kallon ta cike da sha'awa tana murmushi. Bata sake tsinkewa da lamarin Jalila ba, sai ta ga ta ɗauko soson wanke-wanke, ta ɗebo ruwa a bokiti, ta wanke kayan da suka ɓata tas, sannan ta kwashe sauran abincin da ya rage a kula, ta wanke tukunyar ta kife, ta dawo kusa da Hajjan ta zauna. Ta ɗauki littafin nata ta ci gaba da karatu. Da yamma suna nan zaune a tsakar gida suna hira. Malam Ibrahim ya dawo daga gona ya iske su. Yana ganin Jalila ya saki fara'a yana murmushi, ya dafa kanta yana faɗin, "A'a, 'yan makaranta an dawo gida hutu kenan." Faɗi yake cike da murmushi. Jalila dukar da kai ƙasa ta yi tana murmushin ita ma. Ta karɓi ledar da ke hannunsa tana faɗin, "Sanda zuwa baba." Da mamaki kawai ya tsaya yana kallonta. Saɓanin da da ya dawo za ta rugo da mugun gudu ta faɗa jikinsa ta rungume shi tana washe masa baki. Amma yanzu sai ya ga ta dukar da kai kawai tana murmushi. Gyaɗa kansa yayi yana murmushi ya ce, "Jalila 'yan makaranta an fara hankali ko? Nasiru ne ya ɗauko ki?" Bata ce komai ba, ta juya ta kalli Hajja sai ta girgiza masa kai. Ita ma Hajjan kallonsa ta yi tana faɗin, "Wani Nasirin kuma? Ai Nasiru yanzu ya manta da mu, mu ba iyayensa ba ne. Safna ta kore masa kishin ruwan uwa da uba da na 'yan uwa, ya manta da ita a makaranta. Sai da malaman makarantar suka kira ni, Jabiru shine ya je can ya ɗauko ta ya dawo da ita gida." Ta ƙarasa faɗa tana jin wani ɗaci haɗi da takaici lokaci ɗaya sun tunkaro mata a maƙoshi. Malam Ibrahim ya kaɗa kai a hankali yana faɗin, "Haba Hajja, tun ba yau ba nake gaya miki cewa ita rayuwar duniya sai haƙuri, kuma yaran zamani ka haife su ne ba ka haifi halinsu ba, ku dinga haƙuri da komai na rayuwa." Hajja ta kalle shi kawai ta ce, "Malam kenan." Ta faɗa kawai ta ci gaba da abin da take yi. Ita kuma Jalila ta ɗauki ledar da ya shigo da shi ta kai ɗaki. Sannan ta ɗauko mai buta ya yi alwala ya fice daga gidan zuwa masallaci sallar magariba. Bai dawo gidan ba sai da aka yi isha'i. Ita kuma Jalila bayan fitarsa ta kama wa Hajja aikin da take yi, ta taya ta suka haɗa abincin dare. Sai da suka gama kwashe tuwon sannan ya shigo. Hajja ta shimfiɗa mai tabarma ta zo ta jera masa tuwon a gabansa. Ta ɗauko masa kwano da ruwa ya wanke hannunsa ya soma ci. Ita ko Jalila bayan ta yi masa barka da zuwa kawai ta shige ɗaki ta kwanta saboda wani mugun barci da take ji, domin a makaranta ba wani samun isasshen bacci suke yi ba. Hajja kuwa zama ta yi a kusa da shi yana cin tuwon har ya gama. Sai da ya kammala ya sha ruwa ya wanke hannu ya yi hamdala ya juya yana kallon Hajja ya ce, "Fatima, akan maganar da kika yi ne a game da Nasir ɗazu, duka abubuwan da suke faruwa tsakanin zaman Nasir da Jalila duk na san baki tunkare ni kin gaya min ba, amma na san cewa akwai gagarumar matsala a tsakanin zaman su. Tun lokacin auren su dama ya nuna baya so baya ra'ayi, amma Fatima ke kika tirsasa, kika nace kika ce dole sai kin aura masa Jalila. Kin ga dai Jalila diyar kanwata ce Hajara, yanda nake son Nasiru da Nura na ɗauke su da muhimmanci a matsayinsu na ‘ya'yana, ita ma Jalila haka nake son ta, kuma na ɗauke ta tamkar ‘yar da na haifa. Amma kuma Fatima, dole ke ma zan gaya miki a cikin tawayen da Nasiru ya yi miki duk da laifinki. Kin ga na farko, kin fifita soyayyar Nasiru fiye da yadda kike yi wa Nura, duk da duka ‘ya'yanki ne, kuma wannan haramun ne ko a addinin Musulunci. Kar ki manta kisar Annabi Yaquba da ɗansa Annabi Yusufu, saboda soyayyar da ya nuna masa ne yasa sauran ‘ya'yansa suke jin haushinsa, suka jefa shi a cikin rijiya. Shi yasa ake mana koyi da koda kana son wani a cikin ‘ya'yanka, Ka ɓoye soyayyar da kake yi masa a cikin zuciyarka. Dalilin soyayyar da kike yi wa Nasirin ne yasa Nasirin ya sangarce, yake da ikon da ya yi miki komai, yana ganin cewa kina son sa ba za ki iya yin magana ba. Sannan sai kuma kuskure na biyu, Fatima. Ko da kika karɓo Jalila, kin nuna mata gata fiye da tunani. Fatima, kin sangarta ta, kin nuna mata komai ta yi daidai ne saboda ba kya son ɓacin ranta. Kika ƙi ki kwaɓe ta, sannan kika hana wani ma ya kwaɓe ta. Kar ki manta Jalila kuma mace ce, kuma ice tun yana ɗanye ake tankwara shi. Ke uwa ce, ke ce zaki zaunar da Jalila ki bata tarbiyya. Idan har Nasir ya kasance yayi boko, ɗan birni ne shi, yana ganin ya waye, ya kike tsammani zai amshi Jalila a matsayin mata? Haba Fatima, na ɗauka zaki yi tunanin cewa za a bari Jalila ta gyaru, ta san me duniya take ciki, ta zama cikakkiyar mace, ta amsa sunanta mace, sannan ki ce zaki aura wa Nasiru. Amma sai baki yi wannan tunanin ba, kai tsaye kika ce a aura wa Nasir Jalila a cikin wannan halin. Abin da yasa lokacin ban tunasar da ke kuskuren ki ba Fatima, saboda na san kin yi nisa, ko na tunasar da ke ba za ki gane ba. Shi yasa na ƙyale ku daga ke har Jalilan. Sai lokacin ku yayi, idan kun karɓi sakamakon ku a hannunku, kun dawo cikin hayyacinku, sai in labarta muku duka kuskuren ku. Maganar gaskiya, duk da Nasir yana da kuskure a cikin wannan al'amari, amma Fatima, ke ce kike da kaso mafi girma a cikin wannan kuskuren. Bai kamata a ce kin bar Jalila haka ba, kin bar ta sakaka ta sangarce. Ke ce shugaba a cikin tarbiyyar Jalila, amma kika bar ta duk ta lalace. Kar ki manta, kaza fa ba wai ba ta son ɗanta take take su ba, sai dai domin ta gyara su, domin gyaran tarbiyyar su. Idan da kin kwaɓi Jalila kin gyara ta, ta zama kintsatsiyar mace, da dukkan wannan abin ba su faru ba. Amma kin ga sai da lokaci ya ƙware, an zo an ɓata goma, ɗaya bata gyaru ba. Ina daɗin hakan? Wannan kuskuren ki ne Fatima. Kuka Hajja ta fashe masa da shi tana faɗin, "Malam, na yarda da dukkan maganganunka. Tabbas maganar da ka faɗa gaskiya ne. Kuskure na ne, ni ce na ɓata Nasir, na nuna masa gata, na nuna mai soyayya, sannan na fifita shi akan Nura. Sai gashi Nuran da na fifita Nasir ɗin a kansa shine ya fi min biyayya. Amma yanzu Nasir kwata-kwata bai san darajata ba, baya gani na da kima, ya zaɓi mace fiye da ni, mace ta fi ni a gurinsa." Ta faɗa cike da nadama tana sharar hawaye. Malam Ibrahim ya dube ta yana jinjina kansa ya ce, "Abin da ake nuna miki kenan, dama an ce ɗan da ka fi so shi yake wahalar da kai." Hajja tana share hawayenta ta ce, "Maganar Jalila malam, na yarda da maganar ka, ni na sangarta Jalila, ni na ɓata ta. Wallahi malam, ban san haka za ta faru ba. Da ban biye wa zuciyata ba, ina son ta ne shi yasa ba na son abin da zai taɓa min ita ko ya ɓata min ranta." Malam Ibrahim yana kallon ta ya ce, "Amma ai abin da kika yi mata, ko ita ta girma za ta ji ta nuna cewa kin ɓata mata saboda baki sanya ta a hanya madaidaiciya ba. Bai kamata ki bar rayuwarta a gurɓace ba, ta lalace da sunan gata ba Fatima. Wannan kuskure ne babba. Ya kamata mu rinka kwaɓa wa 'ya'yanmu saboda mu sani cewa mu ne za mu gyara musu hanyar gobansu ta hanyar tarbiyyarsu. Kin ga dukkan abin nan da Nasir ya yi mata, ke kika siya mata, domin da kin saya mata daraja a idansa da duk haka bata faru ba." A sanyaye Haji ta ce, "Haka ne malam, na ji maganar ka, kuma da izinin Allah na ɗauki hanyar gyara, duk da Jalila na ga yanzu ta fara gyaruwa." Malam Ibrahim ya ce, "A ba dole ta gyaru ba, ai na bar ku ne domin idan ta je gidan Nasir ɗin, idan ya gwada mata kuskurenta, kin ga yanzu ai ta dawo cikin hayyacinta. Ina fatan kar Allah ya sa a ƙara maimaita irin wannan kuskuren." Hajja ta sunkuyar da kai a hankali ta ce, "Amin malam." Daga nan suka ci gaba da tattaunawa akan maganar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.